Bismillahirrahmanirrahim. Ladidin ƙauye. Babi na 8. Zaro ido ya kana ya fara tunanin irin muguntar da zai yi mata. Ɗauko allurar malaria ya wacce yake ajiyewa a gida, saboda ko da wata matsalar za ta taso. Bayan ya gama zuba magungunan da ya san Khadija za ta ba da labari. Komawa ya yi kusa da ita yana kare mata kallo, can kuma ya ji muguwar tsanarta tana kuma bayyana a cikin zuciyar shi. Tun da aka yi bikin Humaid da Khadija babu wanda ya yi ƙoƙarin kiran su Momi, ga shi yau har kwana 2 da wuni. Sai dai Momi na aiko da abinci kullum, amma hakan bai sa ta kwanciyar hankali ba. Kiran Jalal ta yi a waya yana ɗauka ta ce, "Don Allah ka zo ina son ganin ka." Cewa ya "Momi lafiya dai ko?" "Lafiya," ta ce masa, daga nan ta kashe wayar. Ba a ɗau lokaci mai tsayi ba sai ga hon ɗin motar Jalal nan, kasancewar baya gida. Yana shigowa tun daga falon ya fara ƙwalawa Momi kira yana cewa, "Momi, ga ni na iso." Saukowa ta yi daga matattakalar da ke tsakiyar ɗakin ta ce, "Gidan Humaid nake son ka je, ina son ka dubo su ko lafiya. Ita dai Khadija na san ba ta da waya." Dariya ce ta so kuɓucewa Jalal ganin damuwa ƙarara a fuskar Momi. Sunkuyar da kansa ƙasa ya kana ya ce, "Momi lafiya suke, saboda da babu lafiya ai da kin ji." Momi ce ta dake tana masifa tana cewa, "Yanzu ka nuna ban isa da kai ba kenan ko? To wallahi tun wuri ka je ka dubo min su, ko kuwa ranka ya ɓaci." Dadi da ke saukowa daga bene ya ce, "Kar ka kuskura ka je gidansu, na gaya maka." Ɗago kai Momi ta tana kallon fuskar Dadi. Dadi da ke magana cikin ba da umarni ya ce, "Ka koma gurin aikinka." "To," Jalal ya ce ba tare da ya kalli ƙwayar idon Momi ba. Momi ce ta kalli Dadi can kuma ta yi ƙasa da murya ta ce, "Haba Habibi, mai yasa ka yi hakan?" Tana daɗa matsowa kusa da shi. Dadi ne ya kawar da kai alamun maganar da Momi ta yi ɗazu na zuwan Jalal gidan su Humaid ya ɓata mai rai. Ƙarasawa kusa da shi Momi ta yi kana ta ce, "Haba mana mijina, ba na son fushinka." Ta kuma maraice fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Please afuwan Habibi." Hugging ɗinta Dadi ya yi tare da janyo ta jikin shi. A lokacin da yake ƙoƙarin zama a kan ɗaya daga cikin kyawawan kujerun da suka haska falon. Dadi ne yake raɗa wa Momi a kunne, yana ce mata, "Wallahi Aisha saboda salonki da kuma siya zuciyata da kyawawan kalamanki ya sa na ƙi ƙaro aure, amma ba don haka ba da yanzu matana huɗu." Tun da ya gama haɗa komai ya buɗe mata gefen hannunta, ji ta yi abu na shigarta kamar ruwa, kasancewar ko a asibiti ne kowa na son allurar shi saboda ba ta da zafi. Haka ya yi mata allura tana barci, don alamun kamar ana tsikarinta ya sa ta saurin motsawa. Humaid na ganin haka ya koma falo saboda kar ta gane. Tun tana jin abin kaɗan har ta zo tana jin ƙaiƙayi sosai. In ta sosa ƙafa sai ta ji a kunne, in ta sosa kunne sai ta ji a baya. Haka ta dinga susa kamar mahaukaciya. Ganin lamarin ya fi ƙarfinta ya sa ta fara ihu tana tsalle, tana cewa, "Wayyo yadiko!" Da gudu ta fice a ɗakin ta yi ɗakinta, tana tsalle. Rasa abin da yake yi mata daɗi ta yi. Ganin ba ta da mafita ya sa ta ɗauko farar hoda ta cire kayan jikinta duka ta shafa ko'ina na jikinta. Ganin abin babu sa'a ya sa ta cewa, "Yaya Humaid, ka zo ka taimake ni. Wallahi na rasa inda na kwaso ƙaiƙayi." Shi ko Humaid ganin tana magana tana soshe-soshe ya sa shi sakin ƙaramin murmushi. "To yanzu me kike so in yi miki ni kuma? Ki je wanda ya fara ganin komai ya baki magani." Tana susa ta ce, "Ban gane ba. So kake yi ka ce min ni mazinaciya ce? Me na yi ma da har za ka ƙulla min wannan mummunan sharrin?" "Oho," ya ce, daga nan ya bar ta tana soshe-soshe. Tana kuka tana susa, wani gurin har ya yi ruɗu-ruɗu tsabar susa. Tausayin da ta ba shi ne ya sa shi shigowa ya miƙo mata magani ƙwaya biyu ya ce ta shanye duka. Babu musu ta karɓa tana sha. Ba a ɗau lokaci masu tsayi ba barci ya kwashe ta. Sai da ya koma ɗakin shi ya dinga dariya yana ƙarawa, saboda ya ajiye CCTV a bedroom ɗin shi, kuma ba kowa ne zai san akwai CCTV a ɗakin ba. Kusan ƙarfe 4 na rana ta miƙe haɗe da salati a bakinta.
Wata masifaffiyar yunwa take ji. Miƙewa ta yi ta nufi kicin, tana shiga ta ji ƙamshin indomi jalof. Buɗe murfin tukunyar ta yi, ganin kayan kwaɗayin da aka sa mata ya sa ta zaro ido. Ƙwai ne dafaffe sai karas. Abinka da gidan kwaɗayi. Ai dandanan ta ji ranta ya biya. Tuno mai girkin ta yi, wato Humaid. Tsaki ta yi kana ta sunkuci tukunyar ta yi ɗaki. Bathroom ta shiga, sai da ta yi wanka ta yi brush sannan ta fito ta zauna a gaban dressing mirror tana shafa mai, tana waƙa. Tunowa ta yi ai bata kulle ƙofa ba. Da gudu ta miƙe ta je ta sa key ta dawo ta ci gaba da kwalliya. Bayan ta ɗau kwalliya mai kyau ta ciro shadda bugaggiya mai ruwan kofi ta sa, ta kuma ciro bra da pant da warwaro da sarƙa, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Zama ta yi gurin tukunyar indomin ta fara kaiwa cikinta. Rabonsa sai da ta ci ta ƙoshi ta yi gyatsa, sannan ta miƙe ta yi gurin madaidaicin firij ɗinta, ta ciro Hollandia mai sanyi ta kora, daga nan ta ɓoye tukunyar. Yana fita direct kicin ya nufa. Ganin bai ga tukunyar da ya ɗora ba ya sa shi zaro ido, haɗe da dogon tunani. Komawa falo ya yi ya murɗe handle ɗin ƙofar. Jin a kulle ya fara tunanin ko dai Khadija ce ta ɗauke mai. Hanyar ɗakinta ya nufa. Jin ƙofar an sa key ya sa shi cewa, "Wallahi ko ki buɗe min ko kuma duk lokacin da kika fito sai na yi maganinki." Tana ji yana sababi amma fur ta ƙi fitowa. Gajiya ya yi da tsayuwa. Komawa ɗakin shi ya yi ya watsa ruwa. Daga nan ya fito ya yi shirin tafiya gurin cin abinci. Tana jin ƙarar motar shi ta fito riƙe da gyale a hannunta da kuma takalmi mai tsini. Yi wa direban gidan magana ta yi. Da saurin shi ya taho ya durƙusa a gabanta ya ce, "Hajiya, mota za ki shiga?" "I," ta ce. Daga nan ta shige mota suka nufi Bukur Park, wato unguwar su Momi. Murna take sosai kamar mai shirin tafiya hajji. Suna isowa kusa da gate ɗin direban ya fara horn. Mai gadi ne ya je ya buɗe mai. Daga nan suka kutsa ciki. Suna sauka ta ruga da gudu, turus ta yi ganin Humaidu zaune yana cin farfesu. Zaro ido ta yi tana jujjuya su. Shi kuwa yi ya yi kamar bai ganta ba. Fakar shi ta yi ta shige bedroom ɗin Momi da gudu. Samun Momi ta yi ta fito daga wanka. Da gudu ta je ta rungume ta, sai kuma ta fara kuka. Momi da take murna sai kuma annurin fuskarta ya dusashe, kasancewar ta ga Khadija na kuka. Janyo ta Momi ta yi zuwa bakin gado bayan sun zauna ne, Momi take tambayar ta, tare suka zo da Humaidu ne? Saboda ta ga Humaid ɗin bai daɗe da zuwa ba. Khadija ce ta share hawayenta ta ce, "Momi, babu komai, kawai farin cikin ganin ki ne." Ba don Momi ta yarda ba ta ce, "To ni ma na yi farin ciki da ganin ki, my daughter. Sai dai na ga kin rame sosai. Ko dai da wata matsalar ne?" "A'a," ta ce, Momi. Momi ta ce, "To gyara min gaban mirror ɗin nan." "To," Khadija ta ce. Ta fara abin da Momi ta saka ta. Momi ta yi haka ne domin ta samu damar zuwa gurin Humaid, saboda shi ɗin ma ya rame sosai. Bayan Momi ta fita ne Khadija ta ce, "Na shiga uku. Gara da ban faɗa wa Momi komai ba, da wallahi za ta iya fushi da Humaid." Momi na zuwa falo ta samu Humaid na danne-danne a waya. Yana ganin Momi ya ɗago kai ya ce, "Barka da fitowa Momi na, da fatan kin fito lafiya." "Lafiya lau," Momi ta ce. "Allah ya yi albarka." Cike da kulawa ya ce, "Amin, Momi." Momi ce ta kai dubanta ga Humaid ta ce, "Amma dai kana zaune ƙalau ko?" Cikin rawar baki ya ce, "I, lafiya lau." Momi ce ta yi murmushinsu na manya ta ce, "Ba kwa zaune lafiya, Humaid." A zabure Humaid ya kalli Momi ya ce, "Ita Khadijan ce ta gaya miki haka?" "Ko ɗaya," Momi ta ce. Daga nan kuma duban Humaid ta yi a karo na biyu, saboda akwai abin da take karanta. Cewa ta yi, "Kar ka manta yarinyar nan marainiya ce, ba mu baka ita don ka cutar da ita ba, kuma na fuskanci ko a lokacin auren ka yi farin ciki, amma me ta yi maka da har za ku dinga cutar da rayuwarku?" Sunkuyar da kai ya yi kana ya ce, "Ni kam Momi sai dai ki yi haƙuri da ni, don wallahi ba zan taɓa son Khadija ba." Zaro ido Momi ta yi haɗe da ɗan guntun hawaye ta ce, "Ni Humaid kake gaya wa wannan kalmar? Ni ko?" Kuka ne ya kubce wa Momi. Cikin ƙaraji ta ce, "Tun da ka zo duniya ba mu taɓa musu da kai ba, amma zuwa yanzu ne za ka ce za mu dinga musayar yawu da kai." Haƙuri ya shiga bata. Ganin bata kula shi ba ya sa ya durƙusa a kan gwiwarsa yana ba ta haƙuri. Ko kallon shi Momi ba ta yi ba.
Ta miƙe cike da matsanancin ɓacin rai ta ce, "Wallahi wallahi in har ka cuci Khadija Allah ya isa tsakanina da kai." Cikin firgici ya ɗago kanshi da ya yi mai nauyi ya ce, "Ni Momi kike yi wa mugun baki? Na faɗa, na ce na faɗa ko za ka mare ni ne tunda yanzu ka isa yi wa kanka komai?" Momi ta ce cike da takaicin halin da take ciki. Komawa ta yi cikin bedroom ta samu Khadija ta zuba uban tagumi. Girgiza kai Momi ta yi daga nan ta ce, "Ki tashi ki bi mijinki." Khadija ce ta dubi fuskar Momi ta ce, "Momi, mai ya faru? Na ga kamar kuka kika yi." Cikin sassanyar murya Momi ta ce, "Ba kuka na yi ba, kawai raina ne ya ɓaci." Addu'a Khadija ta yi wa Momi daga nan ta ɗauko mayafinta ta fice. Ba ta sami kowa a falon ba hakan ya ba ta damar wucewa parking space da sauri. Jin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba ya sa ta ƙwala wa direban da ya kawo ta kira. Jin shiru bai zo ba ya sa ta fara jin haushi. Ta fara cewa ko dai in karɓo key motata ne. Komawa ta yi ta ce, "Momi, ba ni makullin motar da Daddy ya siya min na ba ki ajiya." Momi ce ta ce, "Ina mijin naki?" Cewa ta yi, "Ya tafi wallahi kuma direban ma ban gan shi ba." Ɗauko mata Momi ta yi daga nan ta yi wa Momi sallama ta wuce mota. Ganin motar a lulluɓe ya sa ta yayewa ta shige da bismillah ta fita daga cikin gidan ta hau titi. Tafiya take yi cike da kulawa har Allah ya kawo ta gida lafiya. Da saukarta ne ta ga Humaid bai dawo ba. Hamdala ta yi daga nan ta wuce kicin ta ɗebo kayan shayi duka har indomi kwali biyu ta ɗebo ƙwai ta kuma ciko kwali. Kasancewar ya fi ƙarfin abin ɗora ƙwan a cewarta, ta daina fita. Mancewa ta yi ba ta ɗauko abin girki ba. Zuwa ta yi tana tunanin da gas da electric wanne za ta ɗauka. Kinkimo gas ta yi tana cikin tafiya ne ta ji alamun dawowar Humaid. Cikin azama ta ruga da shi ɗaki tana nishi, ta rufe ƙofar da key. Yana shigowa da sallama a bakin shi ya doshi ƙofar ɗakin Khadija. Jin ta rufe ƙofar ne ya sa shi kwafa ya ce, "Wallahi tun da kika je kika haɗa ni da Momi na, sai na miki jina-jina." Tana daga ɗaki tana yi mai gwalo. Haka ya gama sababin shi ya fice ya yi ɗakin shi. Bayan Khadija ta yi sallah ta ji wata fitinanniyar yunwa na mata sallama. Miƙewa ta yi ta kunna gas, duba tukunyar da za ta ɗora ruwan zafi ta yi ba ta gani ba. Zaro ido ta yi tana salati ta ce, "Yanzu ni me zan ci, ɗanyen ƙwai ko kuma ɗanyen indomi ko kuma Lipton zan ci, babu madara babu siga. Wayyo Allahna, na shiga uku ni Ladidi." Ta sa indomi a gaba ta yi ta farke leda ɗaya tana ci tana shan ruwa, kasancewar lemu ya ƙare a ɗakinta. Bayan ta gama ci ne ta yi isha'i daga nan ta haye gado. Bayan ta yi addu'o'in da suka zame mata wajibi ta kwanta, ba don ta ƙoshi ba. Asuba ta gari. Washegari bayan ta yi sallah ta miƙe tana son fita tana jin tsoro. Shi ko gogon tun da ya dawo daga masallaci ya zauna a falo ya kunna TV, kuma yau ne komawar shi gurin aiki, wato asibitin shi. Don tun dare ake ta yi mai waya akan ana son ganin shi. Shi burin shi bai wuce ya ga ya illata Khadija ba, ita kuma Khadija ta ƙi fitowa saboda tsoron Humaid. Gajiya ya yi da zama duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi ya yi. Ƙarfe 10:30 bai fita ba, duk akan wannan shegiyar yarinyar, yake tambayar kanshi. Tsaki ya ja ya fice zuwa bedroom ɗin shi. Wanka ya yi yana fitowa ya ga har 11 ta yi. Zaro ido ya yi kamar mai jin kashi, shiri yake yi na gaggawa kamar mai tashi sama. Da sauri ya yi waje gurin motar shi, ya tayar ya miƙi hanya. Tana jin fitar shi ta fito da gudu ta yi ɗakin shi. Ganin kayayyakin da ya siyo ta yi, ta zaro ido ta ce, "Shi ya sa ko ya nemi abubuwan da na ɗebo? Tab, ai kuwa sai na kwashe waɗannan ma." Fara jirowa ta yi tana haki ta kwashe kayan abincin duka har da su katon ɗin Maltina da na madara da kuma ƙwai duka ta kwashe tana dawowa ta ga wani kayan, ganin jikin kwalin an rubuta Golden, ai kawai ta loda ta kai ɗaki. A ranta ko tana cewa shi kenan na huta da girki, ko lemon kwalba ma ya ishe ni. Kicin ta je ta ɗauko tukunya da wuƙa da kuma man gyaɗa da kayan miya, ta dawo ɗaki ta sa key. Misalin ƙarfe 5 na yamma ya dawo a gajiye, ya shige toilet ya watsa ruwa. Yana fitowa kawai ya ji yana sha'awar shan Golden Beer. Zuwa inda ya ajiye sa ya yi, ganin bai ga komai ba ya sa shi zaro ido. Cikin ƙunar rai ya ce, "Wato wannan tsinanniyar bacin zina har giya take sha." Zama ya a bakin gado ya dinga girgiza ƙafa yana bala'i.
A rayuwarsa ba ya son a ɗauki abin shi ba a tambaye shi ba. To masu sauraro.